Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, a wannan bidiyo kuma zan ba mu fa'ida ta sirrin Fatiha. Fatiha, saboda ba zai yi ba kullum mu riƙa ba da ƙa'idodi na nahawu, ƙa'idodi na ramli da sauran bidiyoyi ba tare da muna taimaka da wasu abubuwan ba da Allah ya sa ka sani. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Insha Allah zan ba ku wani sirri na Fatiha da ake maimaita 41 wa mara lafiya wanda aka rasa kan gadon irin wannan rashin lafiyar nashi, ko kuma rashin hali ko rashin ƙarfi ya hana a je inda ya kamata, ko kuma inda ake sa ran in an je nan za a samu waraka. Insha Allah ka gwada wannan, zan yi ma cikakken bayani a ƙarshen wannan bidiyon, wanda kafin hakan zan kawo mana cikakken dalili wanda yake nuna yin irin wannan nau'in abubuwa bai da alaƙa da wani kabar hanya ko kabar wasu abubuwa. Na daga cikin irin abubuwan da yasa ban cika kawo ma irin wannan darussa ba, amma kuma na ga hakan bai da fa'ida. Abin da ka sani kawai ka taimaka wanda Allah ya sa ya samu waraka ta dalilin ka, zaka samu ladan shi. Wanda zan ba mu kissa ko kuma labari ko kuma hadisi ingantacce wanda zaka je Sahihu Muslim a lambar hadisi ta 4080, a nan zaka samu wannan hadisin da zan yi ma bayanin shi. Wanda menene yake faruwa a takaicen takaicewa, ba tare da aya ba, ba tare da hadisi ba, Aba Sa'idin al-Khudri ya warkas da wani, sannan an biya shi. Zaka iya kyauta kuma za ka iya a biya ka, dukka ya halitta. Sannan an biya shi, sannan ya zo wajen Annabi, sannan Annabi ya buga stamping bisa wannan abin da ya yi. Bari in mana bayanin duk a gurguje kenan. Hadisi ne na Aba Sa'id al-Khudri, ya ce na kasance a lokacin wasu daga cikin tafiyoyi na, tahiye-tahiyen shi kenan, yake ba da labarin wata tahiyar shi, wanda shine zan mana a tattakaice kenan, cewa sun yi tafiya ne suka je wani ƙauye ko kuma wani gari, suka je suka nemi a sauke su, ma'ana a ba su masauki da sauransu. 'Yan garin suka kiya, fa abau an yudayifuna, sai suka ki su ba mu masauki. Ana haka sai suka je wani guri gefe kaɗan suka zamna, tunda kun hana mu zo gurin ku ko kun ki ku sabke mu yani. To sai mai cizo, maciji ko kunama, ya'ani ta ciji sheikh babba ko kuma wani babban mutum a garin ko mai gari ko abin da ya kama da wannan. Ina ba ma'anar hadisin ne. Da ta cije shi, suka kawo duk abubuwan da suka iya, wannan dafi bai fita ba, ba a samu waraka ba. Sai suka zo gurin wannan mutane da suka ƙi sabka. Da suka zo gurin su suka ce musu, hal misali a cikin ku akwai wanda yake mai wanda ya san magani, ma'ana wanda zai iya bada magani, wanan mu kaza babba a cikin mu wani abu kaza ya same shi? Aba Sa'id al-Khudri ce musu, ƙwarai kwa, ni ɗin nan mai bada magani irin wannan abin ne, na iya. Ce mishi, to in dai ya warke ko za mu baka wannan tinkiya 30. Sai to shikenan, sai karanta mishi Suratul Fatiha, sai ya samu sauƙi, ya warke kalau. Suka biya shi kuma. Sai ce wa abokan tahiyar shi, ani sauran sahabbai, wannan abin da aka bamu ba zan taɓa ba sai na je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu inda bayani yake da daɗi shine da suka zo wajen Annabi, ya kawo mishi bayani cak yanda aka yi. Annabi sai ya murmushi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi, ma adraka annal Fatiha ta ruqya? Wa ya sanar da kai ya Aba Sa'id cewa Fatiha ana abin nan, kamar ana neman, kamar ana samun waraka da ita? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, na'am, tabbas ita ce Fatihatul Kitab, alhamdu kenan. Wa fiha, a cikinta, shifa'un, akwai waraka, li kulli da'in, na dukkan wani rashin lafiya a cikinta akwai. To shine yanzu zan ba mu lokacin da wani rashin lafiya ya tsanani ko yayi abin nan, a daure ai kwana 41. Na farko za a rubuta a allo 41 ko kuma a tofa a ruwa 41, kuma safe da yamma a riƙa ba mara lafiyan nan. Insha Allah wannan mara lafiya, in dai ba cutan ajali ba ne, zai samu waraka. Wannan mujarrab ne, sirri ne na Alfatiha, tana da asrar da yawa sai wanda ka sani. 41 amma da safe kuma da yamma, kuma sai an yi kwana 41 ga rashin lafiyar da aka rasa kanshi yau da gobe mutumin nan yana kwance. Dan Allah a gwada wannan, kada a yi fashi har zuwa kwana 41. Wallahi al'azim, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa fiha, a cikin tashifa'un, akwai waraka, li kulli da'in, na kowane rashin lafiya, da rashin lafiya dawa kuma magani. A cikinta akwai abubuwa da yawa wanda wani ne daga cikin wannan da yawa kuma bamu san su ba, kaɗan muka sani. To daga cikin kaɗan ɗin da muka sani, kada mu riƙe mu kaɗai, wasu ma su amfana. Tun ma kafin ma'ana Aba Sa'idin al-Khudri a warware mishi cewa ita shifa ce li kulli da, ya yi amfani, ya buga kuma ya gani, kuma wancan ya warke, kuma Annabi ya buga stamfin cewa haka nan ne, haka nan ne abin da kai. Ya ce abin da kuka samu ma na dabobi.
Fakuluha, ku ci shi, ni ma ku bani in ci, ma'ana ku bani ni ma kaso na. Sallallahu alaihi wasallam. Zaka iya duba hadisi mai lamba 4080 dan ka tabbatas in kana ga kamar ba haka bane. Ƙarshen bidiyon kenan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.